Wallahi ban taɓa tunanin baka da ƙwaƙwalwa, baka da tunani ba wallahi sai yau. Ni a raina ba na son ka, abinda kai mun ka fita daga raina wallahi.
Ai me yasa kake haka ne?
Kai ka kawo mana mutumin nan, ni ban san shi ba. An taɓa yin daman mutum ka kawo mana akan titi fa muka haɗu da shi.
Fa har shayi ya bamu a kofin ɗin tangaran mai daɗin gaske.
Babe, ba mutanen nan ba ɗan gwamna bane wannan?
Suwaye, aina?
Gashi nan.
Subhanallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji.
Wai wannan mutumin ne ya zo ya kawo mana wani mutum ya mana agent za mu tafi Saudiya. Wai ashe mutumin nan ma gaba ɗaya sai da muka kwana muka wuni a airport ba mu gansa ba.
In dai na fuskance ku kaman za ku je umara ne aka damfare ku ko?
Eh, a'a.
Eh, an damfare mu, ga wanda ya sa nan.
Ina ticket, ina visa?
Yawwa.
Gashi.
Alhamdulillah, Alhaji.
Ba haka tsarin yake ba. Wannan passport ne, akwai ticket daban, akwai kuma visa. Saboda haka ni da matata yanzu umaran mu ma za mu tafi. Za mu tafi can kamfanin Riya da mu je mu karɓi ticket da visa mu da passport ɗin mu, sai mu tafi.
Ga kayan.
Komai ya kammala ko ciya?
Komai ya kammala.
To alhamdulillah.
Kuma masaukinku na Madina da Malam Barrawa a Madina suna jiran ku.
Wayannan bayan Allah da kake gani, da ɗan gwamna da kuma Dauda.
Alhaji Dauda da ya.
Za mu taho nan ofis ɗin Riyadh Travel and Tours. Sai muka gamu da su a hanya, an yaudare su, an karɓi kuɗin su, za a kai su umara. Babu ticket, babu visa, kwanan su ɗaya da wuni a airport.
Ku kwantar da hankalinku, tun da kuka zo Riyadh Travels kukanku ya ƙare. Muna aikin haji, muna aikin umra, muna bizar Canada, China, Dubai, Qatar, Kuwait da ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ana visa, ana ticket, a tashi lafiya, a sauka lafiya.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Riyadh Travelings and Tours.
Riyadh Travel and Tours.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Shine zaɓi na.
Ni ma shine zaɓi.
Adireshin mu muna nan a lamba 484950 Mai Kasu Plaza, round ɗin Hajj Camp, opposite INEC office. Lamba waya 08039524899 da 08036874147, sai 08108942891 da 08064381416 ko kuma Gmail ɗinmu riyatravel@gmail.com.
Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Al'umma, albishirin ku ga daɗi ya zo. Riyadh Travel and Tours ga sauƙin komai.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Shi wanda na so wajensa ai ya san me ya kawo ni. Kai, ina kuɗi na?
Kaga, kai haƙuri, alƙawarin ka yana nan, daman kai nake nema.
Gani na zo, ɗauko min kuɗi na.
Yanzu dai ban account number ɗinka, in yi so sai in tura maka.
Me wani account kuma? Malam, in zaka ɗauko min kuɗi kawai ka ɗauko min kuɗi. Ni na ina wani amfani da ina da wani account ne ni. Kawai ɗauko min kuɗi na, malam. Sun kai, amma fa ka zuban min da kima ta fa. Dan ban taɓa jin na tsani wani ɗan damba ma ni sama da kai ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Kai fa neman kuɗi ka zo yi. Ni kuma mun yi alƙawari da kai, in har ka bari na bige ka zan baka kuɗi, gashi na baka. Ni dai daman kawai ni ka ɗago min daraja ta in ga na yi nasara a wajen, kuma an yi haka. Yanzu dai ga kuɗi nan na baka. Kaga abin da na baka ya fi adadin kuɗin da zaka samu a wurin damban nan.
To ina kuɗin suke? Wannan ɗan kuɗin da ka ban shine zaka zo kana wani ka bani wani kuɗi. An gaya ma ni ƙaramin ɗan damba ne, kan wannan kuɗin zaka zo kana gaya min magana? Har mota ni na je na samo a dambe. Ka zo dan ka bani wannan abin kana wani ka bani kuɗi. Wannan ne kuɗi?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ai in ka kalli kuɗin da na baka, ai zaka iya mantawa da komai ai.
Na ji, zan tafi. Amma ba zan ban nan gurin ba, ko ladan gaba ne sai na baka.
Dauda, ciki na, ciki na, Dauda. Dauda.
Dahiru.
Ciki na, Dauda. Wayo.
Sannu. Sannu.
Dauda, ciki na.
Sannu, sannu. Bai ji maka ciwo ba?
Wayo Allah, Dauda.
Abin da nake sa, abin da nake gudu kenan. Kaga wayannan ba Yahudan ɗan damba? Kaga wayannan Yahudawan shaidani ɗan damba? Wallahi kuskure ne yin damba da su. Allah wallahi.
Kana ji, ciniki muka da shi. Na ce yadda in buge shi a damban nan zan ba shi kuɗi.
Au, ka ce ma damban da kai ma ba ma nasarar ka bace, kawai yaudara ce irin taka ko?
Dalla malam, da yanzu muka ji na ce zan yi damban gaske ba bige ba za a yi ba. Wa zai ba mu ma wajen kwana? Da yanzu muna can muna ta tambele a rumfan mai shayi.
Gaskiya Ɗahiru, ta wani wajen dai kayi dabara, amma abin da nake so da kai, gaskiya ni dai tsoro nake ji mu samu mu bar gidan nan, saboda kan fa mutumin nan ya laɓaɓo zai je ya caka ma wuka, ka zame ya je ya caka ma wuka. Ya kamata mu gudu mu bar gidan nan.
Dalla malam, ka rabu da ni, dama ba ƙauna za kake ba. Dalla malam, ka je ka ɗebo mu ruwa.
Ina zuwa, ina zuwa. A'a.
Mina. Mina.
No.
Wa Mina, me ke damun ki ne? Tunda muka dawo daga gidan damben nan, kike ta tunane-tunane. Idan akwai abin da yake damun ki, ki gaya mu.
Me kika gani?
Na ga kamar kina cikin damuwa ne. Idan akwai abin da yake damun ki, ya kamata ki gaya min, dan bana son ganin ki cikin wannan damuwa.
Ni babu abin da yake damuna.
Kin tabbata ba abin da yake damun ki?
Babu.
To gaskiya ni ban saba ganin ki cikin irin wannan yanayin ba. Ya kamata in da akwai abin da ke damun ki, ki gaya min.
Kawai jikina ne bana jin daɗin shi.
Allah ya sa.
Ladidi, ina zuwa.
Hello? Waye ne?
Bigini ce fa.
A'a, Mina, ya kike?
Lafiya. Me kake yi yanzu?
Kamar ya me nake yi?
Kai, ba fa yanzu nake nufi ba, a cikin 'yan kwanakin nan me kake yi? Me za kuma ka yi?
Oh, babu wani abu da nake yi. Kawai yanzu na ɗau hutu ne ma, hutawa nake yi.
Aiki nake so in saka. Kuma ba kyauta za ka man ba, zan baka kuɗi da yawa.
A haba Mina, yanzu in dai aikin kuɗi ne ai ba sai kin yi shawara da ni ba. A wannan marar da ake ciki wane ne baya buƙatar kuɗi?
Wani babban tim nake so na haɗa. Kuma nake so in saka a ciki.
To tim ɗin 'yan ƙwallo kike so ki haɗa ne ko me?
Kai, ba tim ɗin ƙwallo nake so in haɗa ba, tim ɗin faɗa da abokinka mana nake so na haɗa, amma idan za ka yi.
Wane ne abokina?
Ɗahir mana, ko kuma in ce maka Diji, dan na san sai ka fi gane hakan.
Oh, a'a, Amma ba na ji an ce ya dambare ki kuɗi kwanakin baya ba da yawa?
Eh, haka ne. Wannan ya riga da ya wuce. Naira miliyan 20 ne kacal. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci zan mai da su insha Allahu.
Babu damuwa, na fahimce ki. Yanzu ni me kike so na yi miki?
Aiki nake so ka yi min. Idan ka ci amana ta, ba ni kaɗai za mu yi kuka ba, tare da ni da kai za mu yi kuka, domin kuɗi za mu samu mai yawa a cikin aikin da za mu yi.
Haba Mina, kin sani fa duk abotar da take tsakanina da Ɗahiru ba zai iya ɗaukan kuɗi ya bani ba. Amma ke ko nawa ne ma fa kina iya ɗauka ki ba. Haba, ya zan yin ci amanar ki? Ai kin ga dole in kasance tare da ki.
Babu damuwa. Idan komai ya zama ready, akwai wani Alhaji Bangis da nake so in haɗa ka da shi. Da shi za ku yi aikin insha Allah.
Ok to, babu damuwa.
Ba matsala, sai ka ji ni.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya.
Hello Alhaji.
Ai na yi mamakin ganin wayarki yanzu Mina. Lafiya dai ko?
Akwai gagarumar matsala.
Me yake faruwa?
Ina tun lokacin da muka yi waya da kai, ai na ce maka ina dangin mahaifina, na zo ƙauye.
Eh, kin gaya mun kina ƙauye. Me ya faru?
To a garin ana yin dambe. Sannan ni da kaina na je wajen kallon damben. A cikin 'yan damben na ga wanda ya damfare ni naira miliyan 20.
Dan gwamna?
Eh, shi.
To yana da 'yan uwa ne shi ma a garin ya je ziyara ko me ya faru?
Gaskiya bana tunanin haka. Shi ma dai shiga damben yayi. Domin a yanzu maganan da nake maka yayi nasarar bige wanda ake ji da shi a cikin garin.
Kai Mina. Gayan nan bai kama da 'yan dambe ba gaskiya. Sai dai ko in wata damfara ya je ya fake da yin dambe.
Ni ma dai haka nake tunani gaskiya.
To na ji. Da kika gan shi kin masa magana?
A'a, ban yi mai magana ba, domin shi bai ganni ba, ni na gan shi.
Ai baki da matsala Mina. Ko kun haɗu ba abin da ya isa ya miki, tunda ba dan ke je ƙauyen ba, dole akwai abin da ya kai shi.
Na san ba dan ni ya je ba, so nake na san dalilin zuwansa. A sanin da na masa, duk inda ka gan shi akwai abin da yake hari a gurin.
Gaskiya ne. To idan haka ne ya kamata ki sa ido sosai a kansa. Idan ta kama za ki iya sa hukuma su kama shi a ƙauyen. Domin ta wannan hanyar ne kaɗai za ki iya fanshewa akan abin da ya miki.
A'a, ni ba zan tona masa asiri ba. Ba wannan ne dalilin da ya sa na kira ka ba.
To na ji. Yanzu me yake so ki masa?
So nake na gano abin da suke kai hari. Na riga su kai hannu. Na raba su da ma ko menene. Amma ka sani ba zan iya aiwatar da komai ba sai na shirya babban tim ɗin da zai iya fafatawa da tim ɗinsa.
Shikenan Minat, ba damuwa. Kin san ni naki ne, kuma duk abin da kike so ne miki, insha Allah zan yi miki, baki da matsala da ni.
Ina so ka kasance a shirye. Idan ta kama ma zan kira ka ka shigo cikin ƙauyen nan ka zo. Ina so mu sake sabon gem ne da wannan mara mutuncin.
Minat, baki da matsala da ni fa. Duk lokacin da kike son gani na ƙauyen nan a shirye nake, zan zo kuma zan yi abin da ya dace insha Allah.
Sai na sake kiranka.
Shikenan, sai na ji ki. Hai, wannan dan gwamna akwai jarababbi. To me ce ki ƙauye? Okay.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu Halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai, baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Alhisira, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisira sabunta rabo.
Assalamu alaikum, sunana Salisu Opera.
Sunana Abdulsalam Sa'id.
Sunana Yasir, wanda kuka fi sani da GMB.
Sunana Muhammad Salim Hassan.
Sunana Ibrahim Said, wanda aka fi sani da Ibrahim S. Gombawa.
Ta ina kuke samun data mai sauƙi da kuke amfani da ita a cikin wayoyin hannunku?
A ina kuke samun recharge card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ta yaya kuke biyan NEPA bill a gidajenku?
Ina kuke samun scratch card domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO?
A ina kuke samun data card da kuke amfani da shi a wayoyinku?
Ina samun data mai sauƙi kuma mai daɗin amfani a application ɗin Spark Data.
Ni ina amfani da manhaja na Spark Data a wayata ta hannu domin samun recharge card da kuma printing wa jama'a gaba ɗaya.
Ni dai ina amfani da Spark Data domin biyan NEPA kuɗin wuta.
Ni ina amfani da manhajar Spark Data domin duba result ɗin WAEC da kuma NECO.
Ni ina amfani da Spark Data domin printing data card da kuma ba da sari.
Ka garzaya Play Store ka sauke naka. Sannan ba mu tsaya iya nan ba, da Spark Data zaka iya printing recharge card, za kuma ka iya printing data card. A Spark Data zaka iya printing result kamar NECO, WAEC da sauransu. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Spark Data. A Spark Data akwai referral mai tsoka. Ta yadda za ku samu application ɗin Spark Data, da fari za ku je Play Store ku yi searching Spark Data, ku yi installing, sannan kuma ku yi register, sai ku ci gaba da more garaɓasar Spark Data akan wayoyinku na hannu.
Mina, ko me yake damun ki ne? Shin Mina, ko dai kin fara gajiya da ƙauyen namu ne?
In ban da abin Ladidi, idan na fara gajiya da garin nan ai haɗa kayana zan yi in tafi. Tunda ni na kawo kaina, babu wanda isa na zo ko.
To gaskiya ya kamata ki sauya, don na kwata-kwata yanzu ɗabi'unki sun sauya. Na rasa gane kanki. Ya kamata tunda ba za ki iya gaya min abin da ke damun ki ba, kawai ki bar shi a ranki. Amma ni na fi so in dinga ganin ki cikin farin ciki.
Wallahi babu abin da yake damuna. Kawai ki bani da abin da nake ji a raina. Jikina ne bana jin daɗin shi wallahi.
Yanzu ba wannan ba, da maganar damben nan. Kai, katon nan ya sha ƙasa.
Allah. Ai ni ba shi na so aka kayar ba. Kin san wane so aka kayar? Baƙon.
Ha ba dai.
Ya za a yi baƙo izo iti ɗan gari, waye shi?
A to tun yaushe ake yin haka?
Har kike wani ɗaga.
Kin ga yamma ta yi, muje kada baba ya mana faɗa.
Dauda.
Oh, sorry, Dahiru.
Haba Dauda, wai me yake faruwa ne tunda na shiga tun ɗazu ka zauna ka yi jigum kana ta tunani? Tunanin me kake yi?
Wallahi Dahiru, irin goma ta arzikin da mutanen nan suka yi mana shine nake tunawa. Ka duba ga irin abincin da aka kawo mana, dodo dodo, abinci kala kala suka sauke mu da shi. Sai kuma wani abun ban mamaki da mutane suka rinka zuwa dodo dodo suna kallon mu. Dahiru, anya kuwa mutanen nan in suka gano mu ba za mu shiga cikin wata masifa ba kuwa?
Da Allah malam, yau rufe wa mutane baki da Allah. Kake da nan irin wannan, me yasa baka da tunani sai gurɓatattun tunani? Da Allah kaga ka kira Lari ne?
Eh?
Eh.
Ba la, wa Lari?
Eh.
Kaw, sorry. Wallahi ni na ma manta da ita na garin nan wallahi.
Gaskiya Dauda, kai wallahi baka da amana wallahi. Ka samu kanka dole ka manta ma da ita. Saboda ka sami yadda kake so ka shiga wani sha'ani ma ka manta da ita.
Wallahi.
Kaga, da Allah ɗauki waya ka kira mana ita.
A kira wuta?
Eh. An sa speaker.
Ai speaker na sa.
Ta. Hello Ladi, Ladi kina ina?
Wala ina gidan mai gari da na ce maka an sauke ni.
To amma ya batun matsala?
Yanzu dai babu wata matsala, amma dai ina jin nan gaba akwai matsala kaɗan.
Kinga da Allah ki jira, yanzu dai bana buƙatar matsala. In lokacin faɗa min matsalar tai sai ki gaya min.
Ok, kun shigo garin ne?
Ai mun iso garin nan ai tun ɗazu da rana.
Amma shine ba ku kira ni ba tun ɗazu ina ta jiran ku?
Kinga muna cikin gwarama ne da gidoga, kin gane? Shi yasa ba mu samu damar kiran ki ba, amma yanzu da muka samu lokaci ba gashi mun kira ki ba.
Na yi magana da mai garin kuma ya karɓe ni hannu bibbiyu. Amma fa ya ce gobe zai tara mutanen garin ya musu bayani.
Yayi kyau sosai. Yanzu dai ki musu bayanin duk yanda ya dace, kin gane? In ya so gobe sai mu haɗu. Amma yanzu kin ci abinci?
Babu matsala. Sai dai abincin nasu ne dai sai a hankali, sai haƙuri.
Da gaskiya yarinya kin yi felin. Ai mu dan in gaya miki abinci aka sauke mu dabke da nama zuku-zuku a ciki. Allah wallahi.
Ɗan renin hankali dama haka kake so ai.
Kinga da Allah ki yi haƙuri. Gobe in mun haɗu zan sa a haɗa miki duk abin da ke so, zan sa a haɗa miki dabge mai kyau.
Shikenan sai dai gobe.
Baka kyauta ba da ka gaya mata haka. Akan me zaka gaya mata ka ce muna cikin jin daɗi muna waye waye, ita bayan ka san a can gurin jin daɗin da take bai kai namu ba? Akan me? Ka daina yin irin wannan da Allah malam.
To Dahir, banda abin ka kowa ba da kaddararsa ba. Ita kaddararta ta zo a matsayin likitan dabbobi ce. Mu kuma a matsayin 'yan daba muka zo. Ka san su fa mutanen garin nan fa sai ɗan damba suke ɗauka. Amma ka zo a likitan dabbobi.
Amma duk da haka dai bai kamata ka gaya mata irin wannan abun ba. Ka san ba za ta taɓa jin daɗi ba.
Au, eh gaskiya ne. Ka san me za a yi? Gobe in muka fita muka haɗu da ita zan gaya mata in ce ai duk a cikin wahala muke.
Yawwa, abin da zaka gaya mata kenan.
Eh,
Amma ya zaka ce mata mu muna cikin dan daɗi? Ai ba ta taɓa ji ba, sai abubuwan mu su lalace.
Wai ƙarfe nawa ne, Basma? 11:30. Ok. Ina so ki ɗauki wayanki yanzu. Ki kira shi ki ce mishi kina so ku haɗu. Ok.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Me kuma?
Wata masifa ce kuma ta ƙara tunkaro mu.
Matsala.
Wannan yarinya ce Basma.
Daga daga mu ji, daga daga mu ji menene?
Hello, Basma, ya ake ciki ne?
Lafiya lau, kawai ina zaune na ji ka faɗo min, na ce bari in kira ka.
Allah sarki Basma, gaskiya kina matuƙar kula da ni.
A'a, ai na ga yamma ba ta yi ba, ko za ka fito mu haɗu ne don Allah?
Ba damuwa, bari mu fito mu haɗu. Dama yanzu na shiga gida. Ke amma kina ina yanzu?
Eh, ina nan wani joint ne kusa da gidanmu, nan nake fira idan bana wani abu.
Kinga, da Allah ki yi haƙuri, yanzu ina ɗan wani abu ne, amma yanzu insha Allah zan fito, in yaso sai mu haɗu.
Shikenan, ina jiran ka yanzu.
Shikenan, sai na fito.
Haba da Allah, ya za ka ce mata kana nan zuwa? Alhali ka san daga Kano zuwa garin nan kilomita nawa muka yi? Kuma ka san fa kan mu zo garin nan fa sai da muka kai yamma fa sannan muka zo.
Haba Dauda, wannan fa ba layin ka ba ne ba, kawai ka sa min ido da Allah, ka daina mun irin wannan a wannan garanci da titimanci da Allah.
To, sorry Titanic ko furen fulawa ba layi na ba ne.
Amma da kika tambaye shi me ya ce miki, yana gari? Ya ce na zo. Da kika ji muryarsa? Kamar dai bacci yake. Amma da kika kira shi kika ce ya zo, baki ji irin alamun tsoro ko rashin gaskiya ko na karaya haka a tattare da maganar shi ba? A'a, ban jin alamar ya karaya saboda da confidence ya ce min bari ya zo. In haka ne, baya buƙatar ma mu haɗu da shi. Daman na sa ne a kira shi in ji confirmation ɗin lallai yana garin nan ko ya bar gari. Da a ce bai gari ba zai taɓa bani dama mu haɗu ba. Cewa zai yi baya gari ko kuma ya ce min yana bacci. Abin da ko zai ce kenan. Wai shin Basma, ya aka kika goge haka yanzu, ba wani firgici, ba alamun tsoro a tattare da ke, kina magana in full confidence? Me ya faru? Anti, duk wanda yake tare da ke ai dole ya zama mai basira. Sai me za a yi? Kira shi yanzu ki ce mai ba sai ya zo ba, ba sai kun haɗu ba. Kun haɗu wani lokacin, tunda yanzu yamma tana yi. To anti.
Hello Basma, ga nan tahowa.
Ka yi haƙuri mai DJ, ba za mu iya haɗuwa yanzu ba.
Me yasa ba za mu iya haɗuwa ba?
Yanzu anti ta kira ni, ta ce in dawo gida, tana so ta gani.
Ayya, kuma ga shakin sa na fito na zo wajen da nake ajiye motata. Na sa mi gadi har ya fito min da motata ma ni zan taho.
Ka yi haƙuri, ba komai, ka koma gida. Ni ma na gode da kulawar da ka nuna min. Gashi saboda ni har kana ƙoƙarin fitowa yanzu. Duk da na ga yamma ta yi.
Haba, my Basma, kar ki damu. Ai kin fi ƙarfin duk yanda kike tunani a wajena.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Take care.
Kai. Tahir, ka zama annoba, ka ji wani takkiya. Ko mai ture ta kai ko mai takkiya. Kana wuta mutumina, Allah wallahi.
Ai Dauda, in har na riga na gaya musu ina gari, nan take za su gano ni. Kuma dama abin da suke so su sani kenan, daga ita har antin nata.
Bari ka ji na gaya ma, wallahi ne suka ɗana tarkon nan, wallahi ɗaram inda ka san gafiya haka sai ya riƙe ni wallahi. Kuma wallahi in suka kama ni tab, ai ban ga ba irin kukan da ba zan ba wallahi. Zabga kuka zan sosai.
Kawai kai haƙuri, ai lissafin ba iri ɗaya ba ne ba.
A'a, to ai ni ma lissafi na yana zuwa. Who this? Ai sorry. Ni amma ba matsala dai kawai. Allah kai, amma bari na zama. Ya za yi?
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah.
Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Lala, wannan mutumin da ke nema mai wannan shagon.
Ok, wannan?
Eh.
Eh, bai fito ba wallahi.
Kai. Ko shi yaushe zai fito?
Sai magarib.
Kai da Allah ba ni cazar.
Ah.
Ah.
Ya kai?
Ya na gan kare yanzu baka fita ofis ba ne?
Wallahi tallahi kaga data ce take ta wahalar da ni tun safe nake ta ƙoƙarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta ƙoƙari to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan.
Eh.
Sai na ce bari in zo su tura mu. Kaga shi ma bai fito ba.
Aba Aji Mustapha, har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data? Aini tun da na samu wani app Data Plus, na wuce takaicin neman data a titi ko ta siya ta banki. Saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service ka kasa siyan ko da recharge card. To akwai wani data, ka kwantar da hankalinka in dai data ce. To yanzu ka samu ka gama da matsalar data. Kallo wani app ne Data Plus. Shi Data Plus zaka samu data cikin rahusa, recharge card da utility bills masu tarin yawa kamar siyan wuta da duk wani abu da ka sani na utility bills da ake yi akan ta nake yi yanzu. Saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani.
To laifinka ne. Gaskiya laifinka ne. Ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanyar tuntuni.
To ai baka yi latti ba. Dan ko Data Plus har yanzu tana nan akan App Store.
Da kuma Apple Store. Saboda haka kana da damar ka sauke shi. Abinda za a yi yanzu. Kai, ba ni caza. Ai ni banda caza babu abin da yake kawo ni shagon nan. Gaskiya ne, domin samun data mai rahusa, mai inganci da kuma biyan buƙata, ku garzaya kan Play Store ku yi downloading ɗin app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa. Ga masu amfani da Apple Phone, za su garzaya kan App Store ɗinsu domin downloading ɗin wato app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa.
Data Plus.
A'a, bayan kwana 2 sai na sake biya shi mai.
Ni har yanzu ban san me yasa kike tsoron barin shi gari ba.
Usman kenan. Ai ba na son ki san dalilin da yasa nake so yana gari ko baya gari. Ba na son ki san dalilin.
Shikenan, yanzu idan ba abin da zan miki, mu tafi gida saboda ina jin yunwa.
Sunana Bigi.
Alai Bangis.
Nice to meet you.
Thank you.
Za mu iya zama?
Bismillah.
Ina mummuni?
Allah ya taimake ka, gani.
Ka san abin da ke so da kai? Tashi za ka yanzu maza ka je gurin san kira ka ce ina neman sa.
Amma ranka daɗe, lafiya?
A lafiya lau. Alheri ne ya zo mana na bakuwar likita ta dabbobi. To shi ne ke son ya sanar da al'umma wanda yake son a lura da dabbobinsu, a ba su allura zama su samu lafiya. Yaro da babba, birni da karkara su zo ta gurinmu. Ko ba gani ba?
To ranka daɗe, sai dai kuma mun yi baƙi, mun sauke su a gidan Ahmadu Baligi. Ban kuma je na ga yadda suka sauka ba. Ina so a yi min wannan uzurin in je in gansu, daga nan na wuce wajen siya.
Allah sarki, to masha Allah, Allah saba dai bakin banza ba ne.
A'a, ai ranka daɗe ba bakin banza ba ne.
To.
Wannan mutanen kirki ne.
Yawwa.
Bakin 'yan damba ne aka yi jiya. Ka san jiya an yi wasa, an buga, an kara, kuma an jima ma da yamma.
Kana ka ce mun an yi wasa jiya?
An yi.
To shikenan. Abinda zaka yanzu, fara zuwa gurin Sankira ka gaya masa saƙona alabashi kai kuda dai gaba ɗaya. Je ka.
An gama.
Je ka.
Na tafi.
Au to. Wato shi margi, wato an yi baki an yi damban ma kenan kuma ba a sanar da ni ba. To bara ya zo mina mu damban da shi ana.
Alhamdulillah. Kaga inda ya fita akwai matsala. Salamu alaikum. Allah sa yana nan. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. A malamin muni.
Bashir.
Ai tafiya nake ina sassarfa. Ina ta addu'a Allah ya saba makara ba in same ka a gida.
Ai ku kaso ka makara dan ni ma ina ta sauri zan je gidan Amadu saboda in gaya baki masa ka kwana.
A malamin muni.
Na'am.
Da ɗauka bakin ai a ɓangaren ka suke.
A'a, ai su baki wa'incan baki suka yi dambe suna gidan Amadu, sauran su ne suke cikin gidan.
Masha Allah. A malamin muni.
Na'am.
Wata alfarma na zo nema gurinka. A garin nan duk alfarmar da na nema ba wacce ba amin ba. Alhamdulillah. Da Allah idan ka je a samu Amadu a yi bayani a zanna da kwamiti a sa sunana, ina son goben Allah ya gama cikin masarai mun taya cikin ƙoshin lafiya zan yi dambe da bakon nan.
Bako?
Eh.
Kana tafan ɗahir jarfa wanda ake wa lakabi da bako ba a san halinka ba.
Ai Adilmumuni, malamin muni ba bako ba a san halinka ba, ko ɗahirin markaɗen gyaɗa ne, ni na ga zan iya.
Ina Bashir?
Gani nan.
Bawan Allah nan ba kana kallon yanda yawa mai ankwa duka ɗaya ya zube. Sannan ka ce da shi kake so ka haɗu?
A malamin muni.
Na'am.
Ai bambancin mai sallah da mara sallah. Musulmi kaddara ɗaukar ta mai kyau da mara kyau. Ni na ji na gani zan ɗauka. In ta zo zan rungume ta walau mai kyau walau mara kyau in gode wa Allah. Zan iya. Shi yasa na ce zan yi. A taimaka sa su.
Bashir.
Na'am.
Kaga dai kai dan uwana ne.
Gaskiya ne.
Kuma dalili na ka zo garin nan.
Gaskiya ne.
Kar ka je ka jawo a gari yan uwa a riƙa cewa na zo na kawo ka, ka zo ka yi abin da za a yi ma kwab ɗaya ka shekara a zaune.
A malamin muni ba wanda ya zuga ni, ni ne ra'ayi, ni na ga zan iya. Yawa, ni na ga dama dama nace zan kama.
To shikenan.
Yawa, a dai taimaka a sani kawai.
Bashir.
Na'am.
An gama.
Yawa.
An gama, amma kamar yadda na gaya ma a baya.
To.
Ko me ya biyo baya, nemo mini babu ni a ciki.
Ba damuwa. Babu damuwa. Duk abin da ya biyo baya ma zan ɗauke shi. Da Allah a taimaka.
Eh, a za a faɗa.
Yawa, a sa ni a kwamitin nan.
Zan je.
A tattauna da kwamiti. Haba. Wai ba ko ba san halinka ba.
Ni zan wuce gida.
To, ba damuwa.
Eh, zan wuce gida.
Ni ma zan duba daga nan ne, ina ga ina ma zan yi ne. Gabar ko yamma ne. Allah ka ba mu sa'a, bari dai mu yi gabar mu samu lada kawai. Bari mu yi nan.
Dauda! Dauda! Da Allah malam ka fito mu tafi mana da Allah, tunda sai jiran ka nake ka zauna ka samu waje ka zauna.
Sai fa ban kira na kai.
Tunda ka bi ka zauna, me yake faruwa ne da Allah?
Rage ciki na ne. Haba.
Shi yasa jiya kenan ka kwanta sai tusa kake mana, sai tusa kake maka, yanzu haka ciki na a kumbure yake.
To wai kai waye ba zai tusa ba? A'a. Bari ka ji na gaya ma Ɗahiru, a ƙasashen Larabawa ma in mutum ya tusa wallahi har barka a masa abin na a nema kyaututtuka masu kyau.
Wallahi nan babu abin da za a yi ma sai dai ka ci mugun duka wallahi. Ba wanda zai ma godiya a nan gurin, sai dai ka ci mugun duka saboda ka cutar da mutane. Haba, ba dole cikin kai rikice ba, ka ci wannan ka ci wannan, akalla ba ka sarrafa ka ci abinci ya fi kala bakwai.
Wai kai waye ba zai ci abinci ba? In baka ci abinci ba ai gaba ɗaya ka lalace ka rame. Ai cin abincin ma lafiya ne.
Ni fa rayuwar da nake alfarma nake maka wallahi.
Wa? Wa kawai alfarma?
Wallahi alfarma ne To ka gudu mana.
gudu wallahi. Ta wace hanya zan yi?
Haba da Allah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Allah ya taimaki sarki.
Amin amin.
Ina gwanin wani yake ganawa sarkin dabban duk duniya.
Mun muni ko?
Kwarai kwaran ka daɗe, sunana kenan. Namiji uban maza, an buga da kai an barka. Ina da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya lau.
Madalla. Dama cewa ne bari in zo in gaida sarki, sannan kuma ina tafa da wani kyakkyawan albishir.
Wannan wani irin albishir ne?
Allah ya taimaki sarki. Jiya an buga an kara dambe a garin nan. Kaka da zaki wanda muke ji da shi a garin nan, wato Ankwa na Maraɗi. Kowa a gari magana ka yake ranka daɗi. Sannan kuma daga birni yau wani ya zo ana so za a buga wani damban anjima. Wani bawan Allah ya ce shi da kai yake so ya kara.
To yanzu wannan ne albishir? Wannan ne albishir har wani tada jijiyoyin wuya kake yi?
Ai ranka ya daɗe. Abin da sa ce ma zan kawo albishir ɗin, shi baka gan shi ba ne ba. Wani ɗan kututuri, wani wada ɗan ƙarami fa kamar a kife shi da kwando ranka ya daɗe.
To amma ya sunan shi?
Sunan shi Bashir. Allah ya taimake ka.
Kai ɗin banza, kai ɗin wafi ba kai ba.
Ni ne banza?
Kai ni kamara Bashir.
An mare ka.
Ni kamara Bashir.
An mare ka.
Ni kamara.
An mare ka.
Sarki mai lokaci. Shi fa wannan wadan fa zuwa ɗaya za ka yi mishi ka kai shi ƙasa. Yadda ake tura ƙaramin yaro wallahi haka za ka tura wannan yaro, wannan bawan Allah.
Kaga malamin muni, da Allah kai haƙuri, wallahi yau bana jin daɗi, zazzaɓi ne a jikina, ba zan samu damar yin damba ba.
Daurewa za ka yi, ka zo ka nuna wancan mutum wadan nan cewa kai ba tsaron shi ba ne ba.
Kana ji? Ni kafin in yi damba da mutum sai na gansa ido da ido, sannan in tabbatar mutum ne ko aljan.
Bare kuwa, kaga ko oga ya sha yin damba da aljanu, wallahi wasu ma bai san aljanun yake damba da su ba.
Ni ma na san da haka, wallahi haka magana shi gaskiya ce.
Wallahi.
Dan uwana ne, kwanan nan ya zo daga birni.
To shikenan. Yanzu za mu iya zuwa mu gan shi?
Allah ya taimaki sarki. Yanzu ma mu je in nuna muku shi. Mu je zan nuna muku shi.
Eh? Bari na yi.
Dauda.
Eh?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafawul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A Jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki, bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Faɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga, ƙarshen alawa kun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta, ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, aba ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba, yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba, shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan